Jama'a masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum. Barkan ƙasar kin cire kwajin sabon shiri na Abuja a yau. Shi ne ke zama kai wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan mai da al'amuransa abubuwan da suke faruwa nan kwaran babban birnin tarayya Abuja da kewaye. Kama abin da ya shafi ɓangaren siyasa, zamantakewa, tattalin arziki, ilimi, wanda ko wasu lokacin mukan gayyato masana don mu tattauna su akan wani al'amari wanda ya taso, wanda kuma wasu lokacin haka a yau mukan gayyato 'yan siyasa maza da mata domin mu tattauna da su akan gwagwarmaya ko kuma neman shugabanci. Wanda kuma ci iko Allah yau shirin namu ya amshi bakuncin ɗan takarar kansila daga karamar hukumar wato Gwagwalada, wanda idan lokaci ya muka shigo da bakon namu za ku ji cikakken sunansa, sannan kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan da lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gaba da cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a yau, shirin namu ya amci bakuncin ɗan takarar kansila wanda mun taɓa musan bakuncin shi a wato a baya, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa sai Honorable Shamsuddin Tukur Abdul. Honorable, muna maka barka da zuwa a karo a zagaye na biyu.
Na gode.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
A to duba da cewar a tsawon lokaci an jima ana ta maganan zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na babban birnin tare Abuja da kuma kewayensa, ana yaushe ne, ana yaushe ne, har hukumar zaɓe ta fitar da jadawali da kuma lokaci da wanda a daidai wani lokaci 'yan takarkaru sun fara gangamin a yaƙin neman zaɓe. Yanzu kai ɗan takarar kansilan ka fito daga ƙaramar hukumar Gwagwalada, ina jam'iyyar ku ta kwana? Shin kun fara gangamin yaƙin neman zaɓe ko kwana shirye-shirye?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda doka ta ba da dama, duk fatin da za ya yi gangami na tallata 'yan takararsa yana samun umarni ne daga ofishin police na sirri wanda ake ce ma DSS. So wannan ya sa har zuwa yanzu fati ɗinmu ba ta samu lokacin fita na gangamin yada manufa ba na siyasa Amma dai mun kai takarda, muna jira mu samu ranar da za a bamu wadda daga mu babu wani fati da zai yi sai mun gama sannan a ba wani fati, kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama.
na kamfen. Na'am, to ita wannan jam'iyya ta kuwa suna kallon kamar jam'iyya ce wanda ba a santa ba, ana kallon ba wani tasirin da za ku yi. Wasu ma suna kallon tunda jam'iyyar APC take mulki a karamar hukumar Gwagwalada, wasu suna kallon kaman a wato APC suna ta lashe zaɓe. Haka ne wannan harsashen?
So mutanen da suke faɗin cewar fati ɗinmu ba sananne ba ne, to ni dai a kodayaushe ina cewar fatittukan da ake takara da shi a yanzu a Gwagwalada, ina ganin fati guda 10, kuma kowane fati akwai wanda namun ya fi shin ma. So al'umma da ke cikin fati su ne ake nema, ba fati ake nema ba. A kodayaushe muna son mu gaya ma al'umma cewa ba fati ba ne al'umma na ƙwarai. A duk inda fati yake, komin rashin saninsa, idan akwai al'umma na ƙwarai, su ne ake so su zama shugabannin al'umma. Don haka duk wata jita-jitan cewar fatinmu ba a san shi ba, to ai ina ganin wa'anda ke cikin fatin an san su, kuma an san abin da suke takawa ta fannin ci gaban al'umma da taimakawa mata da kuma taimaka ma yara da aka bari da kuma wa'anda ma suke da iyayen.
Na'am, to wasu suna kallon cewar irin ayyukan da Abu Giri cewa mai ci a karamar hukumar Gwagwalada jam'iyyar APC, wasu suna kallon a ita APC tana da abin da yake za ta iya tallata in takaranta, ko ana kallon ko kansila a wato ba ku da shi, kila ma ana kallon in zaɓe rage kalilan kila za su iya gayyatan ku zo kuma mara musu baya da magoya bayan su. Yaya kuke ganin wannan abu?
To ai kowane fati ƙarfin shi shine ya samu mulki. Kuma in aka duba, ai an yi wani zaɓe a Bayelsa ne wanda APGA ta ci, wanda kaga a birnin tarayyan Abuja Kusan babu ita da ke tafiyantar da mulki, duk da dai cewar an taɓa yin ta a Gwagwalada a lokacin da Obama ya zo takara ya kuma ci.
Anambra.
So shi fati Sadda ya samu mulki yana da ƙarfi, kuma duk abin da aka ga mulkin APC ta yi a Gwagwalada, to ina ganin ai ba zai zama sabon abu ko kuma ɓoyayye ba. Al'umman garin Gwagwalada ai sun sani kuma sun san me aka yi masu. Don haka ba wani abu ba ne da zai sa wai mu ce wai za a kirawo mu lokacin ƙarshen wasa a ce wai mu shiga ciki. Wannan tunanin wasu al'umma ne. Muna da tabbacin cewar mu ma muna sa ran za mu ci zaɓe, kamar yadda kowane fati yake da sa ran cewar zai Yake da yaƙini.
Yake da yaƙini.
To mu ma muna da wannan yaƙini ɗin a ko da yaushe, kuma mutane na fahimta kuma suna gane ina aka tafi kuma ina aka dosa.
Na'am. A to duba da cewar za mu kalli ka fito takarar kansila a ƙaramar hukumar Gwagwalada a mazaɓarka. Shin a daidai wannan lokaci ina aka kwana kan tuntuɓar al'umma da kuma neman goyon bayan su?
To alhamdulillahi, daga fitowa na takara zuwa yanzu babu abin da nake gani sai karuwar fahimtar al'umma. Ina samun al'ummomi da yawa wa'anda suke samun mu suna gaya mana cewar fitowar mu ga wakilcin wannan unguwa da nake so na wakilta a kansilo irin mu suke buƙata. Sabida me? Sabida matasa sun san suwa ke taimakonsu, sun kuma san suwa za su iya taimakon yara, suwa kuma za su iya taimakon mata da jarin da za su riƙe 'ya'yansu. So don haka mu ci gaba muke ganin yana tafiya, kuma jama'a ƙara ƙaruwa suke, wa'anda ma ba su san mu ba in sun san mu suna mana fatan alkhairi. Saboda haka kafin lokaci ya kai mu muna da tabbacin za mu ci zaɓe kawai.
Na'am. A to a daidai wannan lokaci kamar iyaye mata, wani irin tanaji ka musu in Allah ya sa ka zama kansila?
So muna da tanaje-tanaje da yawa da muka yi ma mata. A gaskiya mata a wannan lokaci su ne abun taimako da kashi 60 daga cikin taimakon da za ka yi. Domin idan baka taimaki mace ba, to 'ya'ya za su zama wasu kala daga cikin al'umma. Domin me? Domin shi namiji a kodayaushe yana tafiyantar da karewarsa ne. Idan mace bata samu wani abu daga fannin siyasa da za ta riƙe kanta kafin wannan mijin nata ya samu rauni da tsawon shekaru da zai sa ya samu rashin bata bukatunta na yau da kullum, so akwai matsala babba. Shi yasa muke da tanaji a mata. Za mu tsinci matan da za mu iya taimako da jarin da za su riƙe kansu kuma su riƙe 'ya'yansu su rinka zuwa makaranta. Wannan muna da tabbaci sosai, kuma muna da yaƙini in Allah ya sa mun samu nasara za mu taimaki mata sosai sosai a cikin tafiyanmu.
Na'am, to ɓangaren matasa su kuma tanaji aka musu?
To matasanmu har yanzu muna son mu ranka faɗakar da su akan haƙuri da juriya a wajen abin da za a baka ka iya ko a koya maka ka iya. Ba abin da za mu iya neman ma matasa kamar neman gurin da za su iya ka sana'a. Ba ba su kuɗi za mu ce su je su yi sana'a ba don ba su iya ba. Za mu neman musu hanyar da za su koyi sana'a, alabashi daidai ƙarfin
Misali kamar su matasan wanda suke da sana'a za a ba su jari ne ko duka sana'a za a koya musu?
To ai duk wani matashin da ya koyi sana'a ai yana tare da sana'ar shi. Ya ku saboda haka sai ya riƙe sana'ar shi.
Sai a nemi wanda ba su da sana'a.
A nemi wanda ba su da sana'a taimake su su iya sana'a. Domin idan aka lura shi kansila yana yin abin da yake da daidai ƙarfin shi ne, ba kamar ciyaman ba. Saboda haka mun Allah ya sa mun ci a unguwanninmu, akwai wa'anda za su samu taimako daga gare mu ta fannin kuɗi da za su riƙe kansu, da wa'anda kuma za mu ɗauki nauyin aje a koya musu sana'ar da za su riƙe kansu. Domin ita kujerar siyasa ba kujera ce ta rawani ba, kujera ce ta wadda take da wani lokaci domin ta ƙare gare ka.
A to ita wannan jam'iyya taku ta ADP kenan ko, a wani tsari take da shi ko kuma wasu manufofi wanda yake cewar kuna da tabbaci akan in kuka ci gaba da gaya ma al'umma kuna kallon cewa za su amshi wannan tafiya taku?
To kowa dai idan ya shiga tarihi ya gano wa'anda ke takara cikin wannan tafiya na fati ɗin ADP, Action Democracy Party, to zai tabbatar da cewa wa'annan mutanen suna yi ma al'umma taimako ta fannin da suke da shi na daidai ƙarfi.
Ballantana kuma yanzu a ce sun samu mulki. To mutane su shiga sanin tarihin wa'anda suke takara, su zaɓo wa kansu al'ummar da za su taimake su, su taimaki 'ya'yansu. Muna da tsari da muka ɗauko wanda za mu yi ma matasa, za mu yi ma mata, za mu taimaki yara, wanda tsari ne na wanda zai baka ci gabanka a gaba. Ba tsari ba ne mu da za mu zo mu rinka baka kuɗi kana kashewa, kana tafiyantar da rayuwanka, baka cin ribar rayuwanka. Mu tsarinmu shine yadda za ka riƙe kasuwa da kuma yadda za ka riƙe kiwo don taimakon kanka. Duk wannan tsarin muna da shi da za mu ba wa matasa, za mu ba wa mata, za kuma mu taimaki yara su rinka zuwa makaranta.
A to, duba da ka fito daga karamar hukumar Gwagwalada, a ita mazaɓar da ka fito takara, a wato karamar hukumar Gwagwalada gari ne wanda ɗaya ne za ka je baka sami yaren da ya fito daga arewacin Najeriya ko kuma Najeriya duka baki ɗaya ba, da kuma wasu ƙasashe a makota. Idan Allah ya baka wannan dama, wani tsari za ka yi domin kowane ɓangaren ƙabila san cewar lalle an yi wata sabuwar gwamnati wanda suna kallon cewar za a dama da su?
So mu idan Allah ya ba mu dama mun samu nasara, duk wasu ƙabilu Allah ya taimake mu ya sa ba za ka sha wahalan ganewa ba. Domin me? Kusan yanzu duk wani ƙabila yana da ƙungiya na shugaba.
So idan muka akwai shugabanci.
Yauwa, idan muka bi shugabanninsu, muka ji ra'ayoyinsu, a nan ne za mu samu yadda za mu samu hanyar taimakonsu. Sabida haka ba za ya ba mu wahala wajen taimakon irin wa'annan mutane da suke da ƙabila da yawa a cikin Gwagwalada ba. Mafi akasari yanzu duk ƙabilolin da muke da su a Gwagwalada suna da ƙungiyoyi. Don haka ba za mu sha wahalan ganin su ba idan mun tashi ganin su mu taimake su.
Na'am. To su da dama za mu kalli kamar wanda suke kiran kansu 'yan ƙasa, idan kamar da ake kira baƙi sun fito takarkaru, sukan tsaya tsayin daka domin su ga an haɗa kai domin a kayar da su, za a ce a yi 'ya'yan baƙi ne ko kuma baƙi ne. Shin kai ma kana fuskantar wannan ƙalubalen ko babu?
Eh, to ai ka san ita Abuja dama ga wanda ya zauna aji ya san cewar gari ne wanda ya ƙunshi kowa da kowa. Dama mafi akasari yanzu a Abuja kusan baƙin ne suka bata ci gaba.
Shi za ke kiranta tarayya.
Yauwa, don haka shi yasa aka bata sunan birnin tarayya. Ba don komai ba sabida kowa da kowa yana ciki.
Wancan ya zo, wannan ya zo, wannan
ya zo. Baka tantance cewar wai wa'annan su ne 'yan ƙasa, su kaɗai ne ya kamata su riƙi al'umma ko su shugabancin al'umma. A birnin tarayya ba haka take ba. Duk wanda yake da wannan aƙida ɗin, aƙida ce mara kyau, aƙida ce ta wadda ba za ta kai shi gaba ba, sai dai ta kai shi baya. Shi mutum duk inda yake, in yana da kyakkyawan mu'amala da al'umma, to zai rinka yi ma kowa adalci ba tare da wannan nashi ba ne, wannan ba nashi ba ne. Wannan shine adalci na shugabanci.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli APC ita ke jan ragama a karamar hukumar Gwagwalada, a wani irin ma'auni za ka auna a game da shugabancin da shi Abu Giriki a daidai wani lokaci? Kana kallon akwai wani rawa da ya taka wannan tsawon zango 2 da ya samu?
A ciyaman ɗin da yake ci yanzu, wanda tenuwa ɗin shi ta kusa ƙarewa, wa'adin shi ya kusa ƙarewa, ya yi ƙoƙari iya nashi na shugabanci ne. Ya taimaki wa'anda zai taimaka, wa'anda ma ba su samu
An ce ya shimfiɗa tituna, ya yi manyan makarantu, ya gina asibitoci, duka wannan labari haka yake?
So wannan ɗan jarida ba zai iya lissafawa ba, sai wanda yake a Gwagwalada. Su za su tantance, su za su faɗi cewar ciyaman ya yi aiki ko bai yi aiki ba.
Eh, to amma din a yayi.
A to ai yanzu ni abin da nake son in gaya ma al'umma cewar ya yi iya bakin ƙoƙarin shi na al'umma su yanke hukunci, ya yi masu koko bai yi masu ba, amma dai shi ya yi shugabanci kuma dole ya taimaki wasu. Don haka ba za mu ce kowa ya samu ba, amma dai al'umman Gwagwalada su zama alƙalan ayyukan da Abugiri ya yi masu a Gwagwalada. Idan ai yana neman wata kujerar bayan wannan, saboda haka idan ya yi ma al'umma zai gani daga ƙuri'un shi. Don haka ni ina ganin mutane ba za a ba su wahala ba wajen tabbatar da cewar su zaɓo wa'anda za su yi masa adalci ko wa'anda za su kamanta masu.
Mu ba neman mulkin muke yi kare jini biri jini ba. In dai al'umma sun fahimce mu, to kuma za mu ba su mamaki na abin da za mu iya yi masu na taimako.
Yanzu sai mai girma ciyaman ya ce to a Honorable Shamsuddin Tukur ya kwankwasa ma ƙofa, na sa za ka buɗe in ya ce a zo a yi tafiyan APC?
To ai a matsayin shi na shugaba da yake wakiltar shugabanci a Gwagwalada, ai kowa nashi ne. Amma dai mu maganan wai a zo a haɗe a yi wani abu, a mun ji ra'ayin shi. Idan ra'ayin shi ya yi daidai da wanda za a taimaki al'umma ne, muna iya yi. Amma in muka ji ra'ayin shi na iyakashin kan shi ne, ba za mu mara baya mu ce za mu taimake shi ba. Amma in muka yi binciken cewa ra'ayin shi na taimakon al'umma ne, kuma mu muna cikin Gwagwalada shekara 20 da ta wuce, saboda haka mu mun san suwa suka yi ma Gwagwalada aiki, mun kuma san wa'anda muka gani sun yi aiki. Don haka ba wahala ba ne ba idan irin hakan ta taso. Mu a matsayinmu na wanda muke cikin fatin ADP, idan wani fati muka fahimci irin ra'ayin shi wanda zai iya taimakon al'umma, muna iya yi. Dama don al'umman ne muka hito neman takara yi. Don haka idan akwai abin da kuma zai taimaki al'umma, muna iya yin abin da za mu iya yi don a taimaki al'umma.
A to misali a daidai a wato wannan gaba wanda ake gab da shiga sabuwar shekarar da za a fafata a wannan wato wannan zaɓe, wani irin haske kuke gani a gaba ɗaya ƙananan hukumar da ke birnin tarayya Abuja? Shin ita wannan jam'iyyar taku da ADP tana da 'yan takarar ciyaman da kuma kansiloli gaba ɗaya waɗannan su area council ɗin?
So a ɓangaren dai ciyamomi guda shida da muke da su a Abuja, ko a ina muna da ɗan takarar ciyaman. Kansiloli kuma da muke da su kusan guda 60 da wani abu, kusan muna da wajen 50 'yan takarar kansiloli da muke da su a birnin tarayya Abuja. To don haka mutane sun fara fahimtar wa'anda za su zo su shige su a siyasa su mulke su. Da haka muna ganin abubuwa na ci gaba, kuma al'umma na ƙara fahimta. Muna farin ciki sosai da yadda mutane yanzu suna fahimta. Babu abun mamaki kamar yadda ɗan siyasa zai zo ya baka kuɗi don ka zaɓe shi, alhalin kuma wannan mutumin ba mutumin da zai taimake ka ba ne. So mutane sun fara fahimta irin wa'annan mutanen. Don haka mu mun fito ne a matsayin mu taimaki al'umma. Idan ma ba mu da kuɗi, muna da tarihin da muke taimakon al'umma. In mutum yana son a taimake shi ko a taimaki ƙannan shi ko 'ya'yan shi, to ga dai mutane masu kishin al'umma sun fito takara a cikin fatin ADP. Wannan fati kuma al'ummar da ke cikin wannan takara na fati, tun daga local government shidda da muke da su a Abuja, kowa ya san suwaye 'yan takaran. Sannan a kowane mazaɓu na kansila a cikin local government, kowa ya san waye yake takaran. Saboda haka ba abun ƙaran ta da jijiyan wuya ba ne ba, abu ne wanda za ka lallashi mutane su fahimce ka. In sun ga ka yi masu daidai, ko ba ko sisin ka, kai za su zaɓa. Kai kuma ba na daidai ba ne, ko ka ba su kuɗi ba za su zaɓe ka ba. Saboda haka a dawo a rinka siyasa mai kyau wadda za ta taimaki al'umma da yaranmu nan gaba.
A to duba da cewa za mu kalli a shi ciyaman mai na lokaci a baya, ka kama wata gaba da kake cewar eh, tabbas akwai wata wato kujera da ke wato nema. Kana nufin cewar yanzu in Allah ya sa jam'iyyar APC ta kama Gwagwalada, kamar ya ƙara samun damar hanyar zai ɗare wancan kujera kenan?
To ita shi ɗan siyasa abin da dama yake kallo mafi akasari, idan local government ɗin shi ya yi winning, ya yi nasara, to yana da hasashen cewar kamar sauran local government yana iya yin nasara. So wannan takara da yake nema ta reps wadda za a yi a shekaran 2027, yana da tabbacin cewar zai ci a cikin fati ɗinsu na APC. Amma dai mutane su za su yanke hukuncin abin da ya zo da shi.
Tunda ya musu aiki.
In ya yi masa aiki, sun san ya masa aiki.
Wato a gaba akwati za a yanke hukunci.
Yawwa, ni abin da nake so mutane su gane
kenan. Kuma kai ma ga nan kana maganan kaya ba ya aiki.
A'a, ya yi iya abin. Ai ba za a ce ciyaman ya zo ya yi shekara 4 ko ya yi shekara 6 ko 8 a ce bai yi ma al'umma aiki ba.
ko 8
Dole akwai wa'anda ya mawa.
Kuma akwai wa'anda ya faranta mawa, kuma akwai wa'anda ya bakanta mawa. Don haka shi shugabanci duk yadda yake akwai wa'anda suka ƙaru da shi. So mu wa'anda muke gani in ya ƙarantar da mutanen da suka fi yawa, shi zai ga ƙuri'un shi. In kuma wasu ne ya zaɓa daban wa'anda ba su iya komai a kai, wasu ma ba su da katin zaɓe, ya taimake su aka tafi, shi zai gani a akwatin shi. Don haka ni ina ganin babu wani wahalarwa. Abin da ka yi akwai ranar da za ka ga yawan abin da ka yi din.
To yanzu kasancewar ku 'yan adawa, idan Allah ya sa kuka kama karamar hukumar Gwagwalada, kuka kafa a sabon shugabar karamar hukuma, kuna kallon Gwagwalada wasu abubuwa ne ta rasa a wannan mulki na Abu Giri wanda kuna kallon cewar daga nan za ku ɗora daga inda ya tsaya?
So mu dai abin da muke ganin Gwagwalada ta rasa mafi akasari, wanda muke da tunanin idan Allah ya sa mun yi nasara za mu ƙirƙire shi, da farko dai shine yadda za a rinka taimakon yaran da aka mutu aka bari.
Marayu kenan.
Wannan yana daga cikin abin da muke da shi na wanda dole mu rinka kafa kwamiti na wanda za su rinka tantance mana wa'anda Allah ya marasuwa aka bar yara.
Marayu.
Mu samu wani wuri wanda za mu rinka ɗaukan shi a matsayin wurin da za a rene su, a ba su tarbiyya, a ba su ilimi. Saboda haka Gwagwalada ta rasa wannan. Kuma akwai yadda za a yi, ba babu kuɗi ba ne.
Wato tana da wannan giɓin.
Tana da wannan giɓin, kuma tana da kuɗin da za ta yi, amma sabida babu kishin al'umman su zama nagari nan gaba, shine za a zamanto cewar an share abun kamar bai da muhimmanci.
Na'am. Ko in kuka zo za ku yi wannan abun? To amma ba kallon kila ba mamaki yan lokutan da suka rage mashi Abu Giri, kila ko wannan tunanin.
Ha mu muka zo A to ai lokacin da ya rage mashi yanzu koda na wata 2 ne, in ya sa assasa abun aka yi shi, ya zama cewar shi ya fara. Ai dama ba an ce ya gama ba ne, amma ya ƙirƙiri abun ya zamana cewar duk wanda ya zo akwai abun a ofis ya aje shi cewar yana da muhimmanci ga al'umma, sai a ci gaba da yi da shi.
A to duba da za mu kalli cewar ana maganan al'umma, ana maganan wato mutanen da ake tare da su, akwai 'yan ƙungiyoyin kasuwa, akwai ƙungiyoyin fanteka, akwai ƙungiyoyin okada. Idan Allah ya sa ku kai ga nasara, wani tanaji su ma kuka musu don san cewa su ma za a dama da su?
To kamar dai ni yanzu kaga ni ne ciyaman ɗin Fanteka na Gwagwalada Association. Tsarin da muke da shi shine yadda za mu zo da tsarin da za a san wannan ɗan ƙungiya ne. Kamar yadda yanzu al'amari ya ɓace, za ka ga wani a cikin gidansu yake amma yana irin harkan gwamnati ma bata san shi ba. So mu in muka zo za mu tsara abin da za a san wannan yana gidan wannan, wannan yana wurin wannan. Duk tsarin da za mu yi kenan. Haka fannin abin da ake ce ma okada, su ma akwai tsarin da yanzu sun zo sun watsar da shi. Shine mai duk wani wanda yake cikin wani ƙungiya da take, domin ƙungiyar ba ɗaya ba ce ta okada, ƙungiyoyi ne wanda suka kai guda uku, kowanne da yadda yake tsaratar da nashi.
Kuma duka na okada.
Kuma duka na okada. Don haka akwai tsarin da za ka bayar na wanda za a ce wannan okada ne, wannan kuma ba okada ba ne, saboda irin yadda muke samun ɓata gari na zuwa suna yin abin da baya bai dace ba. Za ka ji an ce okada ya ɗauki wani ya tafi da shi, an haɗa baki an yanka shi ko an ƙwace abin da yake da shi a matsayin cewar kuma okada ne. To idan Allah ya sa muka samu nasara, duk wa'annan abubuwan za mu gyara shi na yadda za a san cewar wannan ɗin okada ne, mutane duk sai su fahimta a hankali.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli ba iyaka wato wannan a ɓangare ba, akwai bangarori da dama. Shin su ma idan Allah ya sa kai ga nasara ko tani da kuka musu?
To ai dukkanin wani al'amari da ake tafiyantar da shi suna da shugabanni. Su shugabanninsu idan su suna da yawan da ba za mu iya tara su mu gaya masa a tsarinmu ba, za mu iya tsintar dukkanin shugabanni mu tara su mu gaya masu tsarin da za su tsara na ɓangaren membobinsu na wa'anda suke wakilta. So tsarin ba zai ba mu wahala ba, domin yanzu ba kara zube ake ba, kusan mafi akasari har 'yan baro ma suna da ƙungiya, har mabarata ma suna da ƙungiya.
Duka gaba ɗaya.
So duk in kana so ka gyara, za ka gyara ta fannin shugabannin gaba ɗaya.
Na'am, to idan muka dawo, to kafin mu ci, wato kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu dan je hutun lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai to masu kallon mu har ila kuna tare da shirin Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zama muka da lokaci, shirin Abuja a Yau, wanda kuma mun amshi bakuncin dan takarar kansila A jam'iyyar ADP a karamar hukumar Gwagwalada. Kun ga inda tattauna namu wato take kasance tare da shi. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutun daga lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora. Ku da kashe mu na dawa. Tujja masu kallon, barkamu da dawa daga hutun daga lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Honorable, barkamu da dawa.
Barkamu.
Kafin mu je hutu daga ita lokaci, na so maka tambaya. Tambayar da nake maka shine, idan muka dawo cikin ƙwarar birnin tarayya Abuja, shine a daidai wannan gaba, duk da kun kasance 'yan adawa, shin kuna kallon ministan Abuja a daidai lokaci a iya cewa yana aiki ko zai yi ko kuma yana kan yi? Akwai tafa da za ku iya mushi?
A'a, to ai shi minista, ai ina ganin idan kana son ci gaban al'umma, ai bai da adawa wajen aiki. Domin ba a taɓa yin ministan da ya taimaki local government ɗin Abuja ba kamar Wike, wannan ministan na yanzu. Don haka mu abinda za mu iya cewa ya yi ƙoƙari, kuma ba za mu kalle shi a cewar bai yi ƙoƙari ba. A koda yaushe kallon da za mu yi mashi shine ya yi ƙoƙari. Mu ba mu adawa da abin da aka taimaki al'umma. Duk abin da aka taimaki al'umma, mu dama gabar da muka so a zo kenan. Don haka ba mu da shakkun duk wani fati da ya zo ya taimaki al'umma mai adawa da shi, sai dai mu mara mashi baya, mai mashi kuma fatan gama a lafiya.
A to, duba da cewa ba mu sani ba ko aikin minista ya kai ga karamar hukumar Gwagwalada, wanda ka gani ka shida.
A to ai ni dai ina cikin karamar hukumar Gwagwalada. Aikin da aka shinhiɗa ma karamar hukumar Gwagwalada, duk wanda yake cikin karamar hukumar Gwagwalada sai ya gode ma minista akan aikin da ya shinhiɗa ma Gwagwalada.
Ko?
Kwarai da gaske, saboda yanzu duk wani abu da za a yi shi, ko ni kungiyata ta amfana da aikin Gwagwalada da Wike yi. Domin me? A cikin wannan aikin ya sanya muka samu saiti da kuma wurin da za ya zama cewar ya haska ma al'umma. Sanadiyan wannan titin da ya bi ta wajena ya sa mu kanmu mun samu ƙarin ɗaukaka ga al'umma da ƙarin masaya kayanmu. Saboda haka duk wanda ke cikin Gwagwalada ya amfana da aikin minista.
Yanzu kun yaba da gwamnatin APC?
Mun yaba da aikin minista.
A to, kun yaba da aikin
Mun dai yaba da mai kishin al'umma.
Na'am. A to, duba da cewar za mu kalli a daidai wannan gaban cikin ƙwarar birnin tarayya Abuja, babu babban abin da ya fi jan hankalin mutane akan mu'amala da abin da ya shafi cinikayya, wato na filaye. A jiya ban san kuka ga wannan wato bidiyo ba da aka yi kalashin tsakanin tawagar minista da kuma wato jami'in wato soja. A kasancewar ku 'yan siyasa, a yaushe ana kallon cewar kun fi kare martaban bukatunku akan wato muradun al'umma. Kana ganin cewar wannan dakatarwa da shi wannan soja ma shi ministan Abuja a bisa umarni da ce an bashi, kana ganin yayi daidai?
To, kamar yadda muke jin maganganun wasu lauyoyi da suka san doka, kamar Alhikima da ke Kano, barista, ya ce wannan al'amari da ya yi soja, har ma ministan sai ya ba shi haƙuri saboda irin abin da ya yi, domin ya taka doka. Wasu kuma sun ce yaron ya yi rashin kunya, sai an ladabtar da shi daga abin da ya ma minista. So mu dai abin da muka kalla muka gani, mun san cewar a umarni na aikin soja, shugaban ƙasa ne kaɗai yake karya shi ba tare da ya taka doka ba.
Ba tare da ya shawara da kowa.
Ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Don haka ni a gani na, abin da shi sojan nan ya yi, ya yi ne bisa tsarin aikin shi ne. Kuma yakan haɗa ma kowa, banda ƙwara ɗaya da tsari ya cire shugaban ƙasa. Shi ne kawai aka cire akan cewar zai iya karya doka ba tare da shawara ba. Kuma ba doka ya karya ba.
Na'am, wasu na kallon cewar shin kamar ya dace da ya zo ya riski wannan togan sojoji, shi ministan da ya zo da kanshi, a iya cewa tun da shi wannan soja ya ce mishi umarni aka bashi ya haƙura ya tafi, alabashi ya nemi mai filin, koko kana kallon cewar a sojan ya kamata a ce bashi waje ya je ga ya kawo abin da ya kawo zai siyi?
To, ni abin da na hankali na ya bani shine abin da minista ya yi ya kyauta da ya juya ya tafi. Domin Al'amari ne na wanda aka ce jami'an tsaro sun haɗu a wannan gurin. Akwai jami'an tsaron farin kaya, akwai jami'an tsaron 'yan sanda, akwai jami'an tsaron sojojin sama, akwai na ƙasa. So idan shi kadai idan bai juya ba, rikicin da zai faru a gurin sai ya ba wa Najeriya kunya A idon duniya.
Duka a waje. A idon duniya.
To wannan abun da minista ya shi ma girmamawa ne. Kuma ya girmama Najeriya. Da abin da zai biyo baya zai biyo baya ba tare da duniya ta ga abin da ya biyo baya ba.
Wato ƙoƙarin da ya yi na tafiyan nan kamar ya kare rayuka, dukiyan al'umma ne a wajen.
A ya taimaki al'umma. Wannan juya da ya yi ya taimaki al'umma. Domin ba a san abin da zai biyo baya ba inda ya tsaya.
To amma kana kallon cewar karman Paul, wato karman da ya kira shi kamar da wawa, kana ganin mutum mai matsayi na minista a ce kalli jami'in soja ya kira da wannan kalma?
A'a, ai dama abin da dokar ta ba da dama akan cewar ya ba da haƙuri shine wa'annan kalmomin da ya kira soja ai. Ai shi wawa bai soja.
Haka.
Ai wawa bai soja. Ai ba inda ake wawa ya soja. Saboda haka ya hiɗi kalmar da ba ita bace ga kalmar soja. Shi soja ba wawa cikin shi, duk yadda aka yi, duk inda aka yi, inda an ba namiji kaki ko mace, to ta fita daga wannan kalmar na wawa. So wannan kalmar ina ganin shine wanda lauyoyi, wasu daga cikin lauyoyin ƙasar nan suke cewa ya ba wa sojan haƙuri akan abin da ya gaya mashi.
Dan Ya taka babban kuskure.
Ya taka babban kuskuren da ya yi makaki ba tare da ka'ida ba.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli misali na babban birnin tare Abuja, gari ne wanda Allah ya azurta shi da wato mabambantan al'umma. Kana kallon ya kamata a ce in ka kasance ministan birnin tare Abuja, shin mayar da hankali akan abin da ya shafi faɗa tsakanin manya da manya shine abin da ya kamata mai koko akwai na ƙasa na ƙasa wanda yake ya kamata a ce su ma wato ana kallon makomarsu? A ganin ka wane ne ya kamata a ce minista ko ofishin minista ya zama ta mai da hankali?
To ai ina ganin shi minista dai kamar matsayin da aka ce mashi yana da shi kamar gwamna ne a birnin tarayya. So yana da wasu abubuwa na wanda yake taimaka mashi. Kamar ita a gundarin FCDA tana ƙarƙashin shi, kuma kusan ita ke da alhakin gano wurin gini ko wurin da aka gina. To don haka ni ina ganin in an bi process ɗin ba zai Badar da wahalan an gun ko rashin an shi ba. Maimakon a je a yi shi da ƙarhin tsiya kuma ana haskawa duniya na kallo. So ni ina ganin abin da aka yi ɗin wani abu ne wanda ba a ji daɗin shi ba, Najeriya ma ba ta ji daɗin shi ba, saboda abu ne wanda za a iya ansa in an tashi ansa. So ba abun da za ka tada jijiyan wuya ba ne ka zo a tada hayaniya har wasu ma su yi rauni ko a kashe wani. Sanadiyan wani wurin da yana nan a Najeriya ba ɗaukar shi aka yi aka hitar da shi wata ƙasa ba. So ni ina ganin doka ne aka tsallake, aka yi amfani da shekaru ko aka yi amfani da siyasa akan abin da za a bar wa Najeriya. Amma gaskiya mu abin da muka gani ɗin nan sauƙin shine Wike ya yi haƙuri ya tafi, al'umma shi ta bi shi. Wannan shine abin da za mu jinjina mashi.
To kana kallon wasu na kallon wannan abu ne wanda duka kamar yadda ka faɗa an girmama dokan, kamar da an aka yi shi a ofis kila da wannan abu bai faru ba, wanda an kalli lokacin da tawagan shi ministan birnin tarayya Abuja take koma, an kalli manya-manyan motocin rushe guri, wato giridoji kenan, wanda suna koma. Kana kallon da ya samu dama wannan guri da aka ce an fara gini, kamar ministan ya je ruguje su zai yi?
A'a, dama inda ya samu dama zai ruguje shi mana. Sanadiyan cewar an san zai ruguje shin ne ai aka kawo sojojin aka aje a wurin don ba wurin kariya.
Saboda labari ya zo musu kan shirin da ake kenan.
Yawwa, saboda shi a ka'ida in aka ce abu yana hannun sojoji, to inda za a anshe shi kotu ce. Domin nan ne kaɗai za a anshi filin a cikin ruwan sanyi ba tare da tada hayaniya ba. Amma duk yadda za ka anshi abun soja a hannun shi, to kusan da yaƙi za a karɓe shi. Amma kotu kaɗai ce za ta iya karɓan abu wajen soja.
Saboda shi yaƙin dama aka koya mai.
Saboda shi dama yaƙin ya iya.
To amma ya ka kalli jarumta kamar yadda suke faɗa cewar na yadda sojan ya tsaya ya dake ba tare da ya ci ko ya ma ministan wasu kalamai ko kuma ya mai wani kallon banza ba?
To da farko dai zan iya cewa yaron bai Badar da tarbiyya ga shi minista ba, ko da shi ba minista ba ne. Sabida ai babu abin da yake da mutuntawa kamar a ce mutum ya yi shekaru mai tsawo, kai kuma kana da ƙananan shekaru. So ni ina ganin abin da sojan ya yi na fannin mayar mashi da martani ko mayar mashi da magana da cacar baki Shi ma nan guraren za mu iya cewa bai kyauta ba, duba da shekarun shi minista ɗin da kuma ƙarancin rashin lafiya da ma yake da ita. So komi zai iya fitowa daga irin wannan lalurar ta mutum in ya same ta. Duk mutumin da ya samu shekaru mai tsawo da kuma rashin lafiya, so kakkai mamakin duk maganganun da za su fito daga bakin shi, domin shi ma mutum ne kaman kowa, zai iya kuskure. Amma shi soja matashi ne mai ƙananan shekaru, domin ya ji an ce ko 30 ma bai kai ba misali. So kaga yana kan Gadiyansa, yana kan matashi.
Ganiyarsa.
To komi yana iya faruwa, amma dai a ladabi na soja, duk da dai mu ba mu san yadda tsarin soja yake ba, amma dai duba da shekaru, kaki na sa kaɗan sauƙaƙa.
Da ƙa'idojinsu. To amma an ka kalla, masu sharhi na ta magana kan cewar da suka kila ma sojoji ne da suka ritaya, cewar shi ƙaramin soja idan na sama ya bashi umarni, to yana bashi umarni ne akan ko da zai rasa ran shi ba zai kauce ma wannan umarni ba. Ka kallon wannan dalilin yasa shi ma ya tsaya ya cije akan umarnin da aka bashi?
Ha Ai ba ai hana minista ya shigo guri ba sai da wannan cacar bakin ba. Ya gaya mashi ya mayar mashin nan shine abin da ya zamanto Najeriya za ta kalli abin kaman ba daɗi. Amma dan minista ya zage ka, ya meye ɗinka, ai bai rage ka ba, bai kuma cire maka kaki ba. So ni ina ganin inda sojan ya dage akan shi dai ba zai shiga ba, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya samu umarni ne daga sama, kuma shi ba zai bari ba a tafi don ya saba wa babban shi da ya aje shi a wurin. Ba laifi ba ne ba, kamar yadda na ce a baya, babu mai karya dokar soja kai tsaye sai shugaban ƙasa. Amma kowa in yana so ya anshi abu hannun soja, to mafi akasari kotu ke ansa shi.
To amma baka ganin cewar kamar yau da safe ministan ko wance ofishin minista ya ba da sanarwa cewar daga yanzu ba za a ƙara barin wasu masu waya su riƙa amfani da shi a lokacin da minista ya kai irin wannan ziyara na ba zata baka kallon kila yawaitan wayan da ke gurin shi taimaka, wato ana ɗaukan abin kila masu live ne har ya kai ga duniya ta gani?
Hato ai mu dama Najeriya ai mafi akasari mun fi yada abin da za ka samu kuɗi ne. Wani lokaci yawwa, wani lokaci wani ta nan hanyar yake samun abin da yake samun abin da zai samu.
Komai kyan shi, komai rashin kyansa.
Don duk abin da ke ɗaukan Yawwa, duk abin da zai faru shi ba, a'a, shi ya zai samu.
Wato abin da ke faruwa shi ba damuwarsa ba ne.
Saboda haka shi dan Najeriya yana buƙatar irin wannan.
Tunda ana gaba ne wato na trending, ya za a yi kawai kai suna.
Yawwa, to shi duk abin da ya lura dan Najeriya, duk abin da ya lura al'umma hankalinsu ya karkata wurin, to a nan gurin ne zai gane cewar ya samu hanyar da zai samu wani abu.
Ko ka samu followers.
Shi ya sanya ajiyan da abun ya faru, ai inda bai faru ba, da wa'anda suka hau dutsen Zuba da su ne za a ɗauko a yaɗa ma duniya. Sai ya zama na cewar ba shi ba ne, saboda ga wanda ya hishi.
Eh, ga wanda ya fi shi.
Dama ana tunanin Wike yana taka kowa, Wike yana taka kowa, sai aka ga kuma wai wani soja yana dakatar da shi shiga wani da yake so ya shiga.
Sojan da ya haifa ko ya jika da shi.
So sai ya zama na kuma sojan nan ma a cikin 'ya'yan da shi ministan ya haifa ma ba zai zama na ɗaya ba, ma ba zai zama na biyu ba.
To amma kana kallon wani darasi ne ya kamata ce shugabanni sun koya ko kuma 'yan siyasa na abin da ya shafi su da amfani da ofis domin musgunawa mutane, ka riƙa ganin cewar ba wanda ya isa, kawai sai kai abin da kai, kuma baka tunanin cewa shekaran jiya ba ka ba ne, jiya ba yau kai ne, to haka kuma kila gobe za a waye gari ba kai ba ne?
To shi dai ɗan siyasa, abin da nake so a matsayina na ɗan takara, idan mutum ya samu dama ta siyasa, to ya girmama kanshi ta fannin zamantakewa da mu'amala da wa'anda ya san cewar zai tafi ya bar su akan mukaminsu. Domin shi ɗan siyasa ba shi da wani abu da ya wuce ya kafa tarihi na mutunci. Domin ba wai ka kafa tarihin ka tara kuɗi ba ne ba mutunci. Ka tafi a rinƙa yabanka har ka mutu, a rinƙa yabanka a siyasa shine mutuncinka. So don haka ni ina jan kunnen ko ina jawo hankalinmu wa'anda muke fara siyasa akan cewar ba komai ba ne za ka mayar ma martani. Akwai abin da za ka zo ka gani ba daidai ba ne ba, kai kanka bai maka daɗi ba, amma sabida al'amarin da za a yi ma ƙasarka ko za a kalli ƙasarka, ka yi haƙuri ka share shi, alabashi in ka tafi ofis ka ɗauki matakin da kake so ka ɗauka.
Na'am, to honorable, idan muka dawo kan abin da ya shafi wannan jam'iyya taku ta ADP, shin tana da tsari ne a mataki na shugabanci ko a wannan zaɓen ƙananan hukumomi ne za ku ɗan Gwada kwanjinku ku ga wato ƙarfinku ana babinin tare Abuja?
A'a, shi fatin nan ai kamar yadda wani lokaci nake cewa a jihar Jos Plateau, ai mun ce muna da sanata guda ɗaya yanzu haka wanda yake a kan kujerarsa kuma da wannan fatin, kuma da shi ya ci. So ni ina ganin wannan fatin idan mutane suka fahimci al'ummar da ke cikinsa, ba za mu samu wahalar cin zaɓe ba. Kawai dai shine mutane su dage wajen binciken suwaye ke neman shugabancin da za su mulke su. Su dage iya dagewa, su binciki mutanen da za su, tun daga kansilo har wa zuwa ciyaman, har wa zuwa rep, sanata. Ku binciki, kada a tsaya mafati. Al'umma su yi bincike mai tsauri, su tsananta bincike sosai domin gobensu. Don ka ce ka biya mafati kuma wanda fatin ta hiddo ba mutanen ƙwarai ba ne, ba su da tarihi mai kyau. So ni ina ganin in aka yi wannan tsarin, aka bi, al'umma suka bi, kuma suka gaya wa mata su bi a hankali, kada su ruɗe lokacin zaɓe. Wanda ya ba su kuɗi su zaɓe shi, idan ba na ƙwarai ba ne ba kar su zaɓe shi. Su zaɓi na ƙwarai su zaɓa, ba komai, ba wanda zai masu komai, sun ci kuɗinsu, ba abin da ya faru. Don haka mata su ne dama kusan ruɗu ke samun su daga lokacin zaɓe. To shine muke so maza su rinka gaya ma mata su samu natsuwa ranar zaɓe, ko an ba su kuɗi su ansa, amma su binciki wanda za su zaɓa, domin me shi zaɓe shine za ka zaɓo ma kanka alkhairi ko sharri. Don haka mata a tunatar da su su zaɓi al'umman da za su taimake su, al'umman da za su dafa musu don riƙe 'ya'yansu.
To a ƙarshe, a daidai wannan gaba, hukumar zaɓe tana ci gaba da yi wa 'yan Najeriya sabon katin zaɓe, ko nasu ya ɓata ko kuma ya lalace ko na makamancin haka. Ko wani saƙo kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwagwalada domin su fito su yi mallaki katin zaɓen su, domin duk da suke son ɗan takarar ba su da katin zaɓe, to sanya zama na shiririta?
So a baya mun samu gani na mutanen Gwagwalada wa'anda ba su da katin zaɓe, da wanda nasu ya ɓace, da wa'anda suke so su canza wurin da suke so mafi kusa. So mutane sun yi ƙoƙari sosai, sun je sun yi katin zaɓe. Wa'anda suka canza unguwa suke son kusa da gida su yi zaɓe, sun je sun samu canji da aka INEC ta yi masu ta fannin kwamfuta. So mutane sun yi ƙoƙari sosai har aka kai level ɗin da yanzu ma an dakatar da zuwa a yi ɗin. To gaskiya mutane sun je sun yi katin zaɓe sosai, musamman ma a lokacin da aka tunatar da al'umma cewar lokaci ya yi na zuwa katin zaɓe, kuma an ba da dama mai tsawo, kuma mutane sun je sun yi katin zaɓe sosai. Mun gani gaskiya mutane sun je sun katin zaɓe.
To Honorable, muna godiya inda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
To amin. Summa amin.
To masu kallon mu, duba da ne lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a Yau. A madadin bakon namu wanda muka tattauna da shi, wato Honorable Shamsuddin Tukur Abdul, dan takarar kansila a karamar hukumar Gwagwalada, sai kuma wato duka a madadin su, sai kuma inda suka sa da mu da ku, ni Yusuf Shehu Koro da nakan jagoran shirin nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan za a tare mu a sati mai zuwa domin kallon yadda wani sabon shirin zai je muku. A huta lafiya.